To za mu so mu ji iya tsawon da lokaci aka ɗauka da fara wannan sana'a.
Gaskiya ne. To a fannin waƙa da shine zan iya cewa na so ma shiga studio a shekara ta 2016, amma a fannin fim kuma, masana'antar fim, wannan kuma gaskiya lokaci ne wanda me zai kusan da shi aka tashi.
Na wato ɓangaren waƙa a jarumi, kuma ɓangaren fina-finan Hausa.
Kwarai da gaske.
Jarumi.
Nan ma akwai ni.
To bari mu fara da ɓangaren waƙar, daga bisani mu dawo ɓangaren fina-finan. Ka faɗa mana iya tsawon lokacin da ka ɗauka na fara wannan harka ta waƙa. To tun daga lokacin da ka fara wannan harka ta waƙa, menene abin da ya ja ra'ayinka ya kuma burge ka ya ja hankalinka na cewa bari kai tunanin fara yin waƙa?
Gaskiya ne. To na gaskiya shi ne duka maudu'in bai wuce isar da saƙo ba, shi ne kan gaba. Musamman lokacin da muka ƙara zurfi cikin karatun addinin Islama. Wani hadisi ne cika shi ma fi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa balliguni walau bi ayatin, ka isar mani ko da da aya ɗaya ne. To wannan fannin shi ya sanya maka ɗauki maudu'i na isar da saƙo. Saboda ni ba na nadama, ba na nadama ko kaɗan in mutu a cikin wannan masana'anta, in ma fim ɗin in ma waƙa, saboda wannan hujja ita kaɗai ce.
Na'am.
Na'am.
To zuwa yanzu za ka iya ƙesa mana adadin waƙoƙinka da kai?
Gaskiya abu ne mai wuyan gaske. Da dama ni ba ma na iya gaskiya, ba zan iya ba.
Me yasa ba za ka iya ba? Ai gaskawa aka ce, ba a ce kawo su duka ba.
To za mu iya wani su maudu'i ko ne za mu iya cewa 100 100, in fannin yabo ne a bashi 100, in fannin nanaye ne a bashi 100.
Na'am. Wani ne ubangidanka wanda ya ji hannunka ya riƙe ka ya kai ka a studio ka rera waƙa?
To magana wanda ya kai studio ne kam gaskiya sai yi abokanan shawara. Saboda a lokacin na yi shawara da Hayatu Hoge, Ogashin su Dollars. To kuma sai kasance Allah da nashi ikon ita industry ma gabaki ɗaya ban soma, ban linkaya, ban ma tashi ba, ban ɗauki wani habit ba dangane da wannan jiha ta mu ta Katsina, musamman saboda album ɗina na farko na fara fidda shi ne a studio mai gida Umar M Sharif a Kaduna kenan. So kin ga na zauna a wurin M Sharif kenan shekaran baya. To in na dawo Katsina kuma na fi zama a wurin Sadiq AUF, wanda a lokacin shi ma yana kwanda shi Hogalan Studio, shi ne dai CEO a lokacin na studio. To da to idan ma har da wani zan nuna amini kuma ubangida a wannan sabgai, to idan an ƙetare mashi Umar M Sharif ɗin, to anan Katsina zan iya cewa shi Sadiq AUF da kuma shi Ogashin su Dollars kana Hayatu Hoge. Na fara yi waƙa yabo ce mai suna "Kullum Sabo Kake Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam", ita ce na fara rera a cikin studio dai in shiga in da waƙa.
Amma kamar ba ka shigo mana da ita a ɗakin na gabatar da shirye-shirye ba.
Gaskiya to ai kin ga kun gayyato ni ne a matsayin artist fannin nanaye, ba fannin sha'iri ba.
Na'am. To haka yake, nan gaba kaɗan za mu saka wa masu saurare waƙoƙin da ka iso mana da su, ko in ce tsarabar da ka zo masu da ita, har ma da mu kanmu nan.
Wannan gaskiya.
To bari mu koma ɓangaren fina-finan Hausa.
Na.
Yaushe aka fara harkar fim?
To gaskiya harkar fim abu ce wacce tun ina saltare ta ina ƙaramin yaro. Abu ne wannan taso da shi tun ina ƙarami, ina dan shi ne yar drama haka. Bai kuma na shiga firamare, har na shiga firamare ina dan shirya yar drama haka. My talent. To kuma da muka taso haka ina dan shirya yan comedy comedy a lokacin ma gaskiya shekarun baya ba comedy mu muke ce mashi ba, muna ce mashi short film. To daga bisani ne da lokacin da aka fara nuna irin su Madagwal, ai to shine ake kiran lokacin comedy. To tun da su fara wannan abubuwa, amma san da me ake cewa comedy mu muke wannan shirye-shirye har tasowa dai na dan shirya wani labari da wanda ne tunkari wani dan unguwarmu mai suna Nura Dan Daram. Na ce mai to ya za a yi ma masu shirya fina-finan nan magana su zo su yi mana ɗauka wannan labarin domin mu ma mu dinga kunnawa muna kallo muna burge kanmu da kanmu. A haka dai aka shirya wannan har an sa rana, kuma Allah ya turo waɗanda suka yi mu buƙatar kuɗin, ma'ana waɗanda barayi kenan za a ce ai mara kar are suka sace kuɗin wannan aiki da sauransu ba a yi ba. Daga nan kuma har dai kasance ina ɗan bibiyar wannan masana'anta lokacin Allah ji kanta Hajiya Binta Kofa Suru, da kuma shi wani wanda in nan fannin ne gaskiya Uba ne kuma mai gida ne, Bashir Usman Bagaje, wanda a lokacin shi ma ya taka rawar gani a cikin rayuwa ta wannan fanni da sauran su. Turi fina-finan da muna dan ziyartar location, muna dan kama, ta kasance ina yin sound. Ya kasance daga bisani na je na yi karanci Youth Grab Village fannin cinematography section na shi certificate, because saboda it's better a ce ko me ka tunkara
Kana da ilimin sanin shi.
Ba wai sai ka je a matsayin ka na director ko wani abu ka ce ina so a yi man ɗauka ta sama ko a yi man ta ƙasa ko makamantansu. It's better a ji ana long shot, basic shot da sauransu.
Kana ta kawo
Mashallah, a je kana faɗa abubuwa ya kasance a ilimance kake yin abu. Na je na karanci wannan fanni kuma na ɗan yi abubuwa da dama, to sai kasance ina sound kuma ina ɗan taɓa kyamara da kuma labari. Wani lokaci kuma nakan ɗan hito a matsayin jarumin da sauransu dai abubuwa, har dai yanzu muna nan muna ɗan taka dai Ga fannin saki.
Rawa. Sabon fim ne ko a baya aka yi shi?
A baya, wanda mai ina tunanin ko 18 ne, 2018. To lokacin da aka yi sarauniya, shi kuma har na nuna da yake sarauniya an yi amfani da dawakai. To lokacin na zo na sanyo riga ta, zan zo har za mu je a ci gaba da run, sai ya kasance cikin dawakin da aka kawo, to ni ne wanda ya jagoranci kawo dawakin a location din.
Shi ne fim ɗin da ka
Akwai wani doki na nan wanda ya dan kawo matsala zai je wa sarauniya da ke fim din, wanda kuma in ba ni ba ne ba zan yi control din shi ba. Fim din hada su Adam A Zango da sauransu. To wannan doki shi ya casting din, ban shiga cikin wannan fim ba sai dan tsafan nan dan sound da ya haka da sauransu.
Na'am, to ban da shi fa, sai wane fim ka fito a ciki?
Eh, gaskiya akwai wasu 'yan fina-finai da dama waɗanda wasu an yi su kuma ƙalubale ya gita masu, an yi missing ɗin shi wannan videos da dama, kusan kwara ko uku ne. To amma da gasu wanda shine dai Rigar Saƙi dai shine wanda fim ne mutane sun san shi da sauransu. Aka san haka kuma sai dai comedy comedies wa'inda dai in yanzu aka hau YouTube channel za a iya samun su sosai sosai, wa'innan dama ana takarwa har yau har gobe.
To banda su, akwai wasu fina-finai da kuke ƙoƙarin shiryawa a yanzu haka ko kuka riga da kuka yi aikin su?
Gaskiya yanzu musamman cikin sabon shekarar nan mai kama 2025, insha Allah in dai mutum yana bibiyar channel ɗinmu zai samu fina-finai fitacci sosai waɗanda za mu ci gaba da aikin su insha Allah, za mu ɗaukan aikin gadan-gadan.
Jarumai na jihar Katsina koko na wasu jihohi?
Eh, to ainihi gaskiya in ma Kano in ma Kaduna, eh, ba ni da matsala da kowane artist gaskiya, da kuma sunan Katsina gida.
Kowane jarumi kana ƙoƙarin haɗa mu'amala tare da shi. Na'am, to za mu so mu ji a wane ne ubangidanka a harkar fina-finan, tunda mun ji harkar waƙa.
To a harkar fina-finai da gaisuwa na farko shine Bashir Usman Bagaji. Allah ya ji mata Hajiya Binta Kofar Suru tana ciki, Darakta Kabir Ali yana ciki, idan muka ƙetara Kano kuma shine mai gida Ali Nuhu.
Na'am. Wa'annan su ne uwayen gida. Uwayen gida ba ɗaya ba ba biyu ba ma.
Wato ai kisa abu kowa da yanayin da yake taka rawa.
Na'am.
Rayuwarka.
Lalle dai kam. To ya ka ɗauki wa'annan sana'o'i da kake, shin ka ɗauke su hanya ce ta isar da saƙo ko hanya ce ta ba da nishaɗi?
To gaskiya da nasu wani shine isar da saƙo, wanda kuma a yanzu kuma shine sana'a ta. Ita ga na shafi wuta ba komai ba ne bai bani shi, wannan sana'a ce.
Wannan harka ita ce.
Ita ce.
Na'am. Za mu so mu ji wace waƙa ce ta fi baka wahala daidai lokacin da ka je fara buga ta a studio.
To a lokacin da na je fara waƙa gaskiya a studio sai dai bugawa gaba, amma magana ta bani wahala kan bata bani wahala ba, sai dai waɗanda muka je da su nasu samun amshi a lokacin su ne ma ta gagare su haka, sai dai shi mai studio ya sanya amshin da bakin shi. A Nasiru Shata yana cikin wanda za su ɗora amshin ya kasa, da Sada Inusa shi ma yana ɗaya daga cikin wanda za su ɗora amshin shi ma ya kasa, da dai sauransu waɗanda suka yi mara rakiya a lokacin. Amma ni waƙa dai kan bata bani wahala ba gaskiya.
Kana rubutawa ne ko kawai har da kake?
Shekarun baya ba. A shekarun baya.
A shekarun baya. Amma a yanzu?
Larabci ma lokacin yake ta na ga maki da waƙa yabo nake abin. To a shekarun baya na rubuta waƙa, amma yanzu waƙa in ma aure in ma siyasa minti 30 na gama ta.
Kawai za ka ci gaba da zubo ta.
Kawai ba ni rubutu kuma. A dai yanzu kan ba ni rubutun waƙa gaskiya.
Wane studio kake gabatar da waƙoƙin ka, ko da mai saurare yana so ya samu ko kuma ya haɗu da kai za a yi mashi wani aiki?
To shekarun baya dai kam kamar da na ga maki na nuna wurin mai gida Umar Sharif. To lokacin da zan baro Kaduna 2018 na gaya musu ba zan wuce kwana 4 ba zan dawo insha Allah. Da akwai lokacin wasu yare ma ne suka ce gashi saboda daɗin zaman da muka yi da su har suka bani wani wuri suka ce in daga kasuwa. To dai Allah bai ba, ina dawowa gida kuma ina zaune nan tare da shi Sadiq AF. Abubuwa ne suna ta tafiya, suna ta tafiya, ƙarshe ban ma dai koma Kaduna ba har Allah ya sai na buɗe tawa studio tawa ta kaina. Na buɗe ta a shekarar 2020. Kin ga yanzu kuma tana dab da cimma shekara 5.
Biyar kenan na.
Studio na gaskiya nake aiki.
To bari mu je mu kasance da ɗaya daga cikin waƙoƙin Shehu Muttaka Ɗan Liman. Idan muka dawo shirin zai ɗora ga wata waƙar sanan mai taken Amana. Bari mu ji shi ma yana da amana ne ko kuwa?
Amana ɗaya ce ba biyu ba. Amana ɗaya ce ba biyu ba. A rayuwa wanda aka baya ce ba zai gaba ba. ‘Yan uwa mu kula. Wanda aka baya ce ba zai gaba ba. ‘Yan uwa mu kula. Rayuwa wanda aka baya ce ba zai gaba ba. ‘Yan uwa mu kula. Wanda aka baya ce ba zai gaba ba. Shi ne ba zai nuna ba. ‘Yan uwa nasarawa ta ce ba ta ci kowa riƙe Allah. Rayuwa wanda aka baya ce ba zai gaba ba. ‘Yan uwa mu kula. Tsakanin mu da kuma idanu ne. Mana dai Allah sarki ne. ‘Yan uwa mu kula. Ne kuma zagin hutun da Allah da ke mana kogo. Rayuwa wanda aka baya ce ba zai gaba ba. ‘Yan uwa mu kula. Ga abin tsoro. Na fice wasu nan abin tsoro.
To lallai kam. A Shehu Muttaka Ɗan Liman, barkanmu da dawowa.
Barkan juna.
Jan hankalinka ka ji barka rera wannan waƙar ta Amana.
To, kamar da yanzu ga maki dai, magana ta ce isar da sako. To kuma dama a cikin waƙar na yi maganganun da dama inda ta cewa babu imani gunsa marar amana, ko san ba kunya gunsa marar amana. To ma'aiki sallallahu alaihi akwai hadisin da yake magana cewa qula la qawla kana mura, ka faɗi gaskiya kuma ɗacin ta, la imani liman la amanata lahu, babu imani ga wanda ba shi da amana. Sannan kuma akwai wanda a hadisin da ke magana cewa alhaya'u min al-iman, kunya tana ɗaya daga cikin imani. To kin ga kenan idan baka da kunya baka da imani, haka zalika in baka da imani baka da amana. To wannan magana da ita ce ta ja hankali na dangane da in isar da sako ta wannan fannin.
Akwai wasu jarumai mawaƙa na jihar Katsina da kai waƙa da su da ma waɗanda ba na jihar ba?
Eh, sosai ma.
Kamar?
Eh, to kamar mu nan Katsina akwai waƙa da muka fitar mai suna Iyaye Ku Gyara. To Iyaye Ku Gyara waƙa ce ta haɗa duk wani jarumi da ke cikin Katsina, kama daga Ali Shu, Aliyu Nata, Sadiq AF, Shamsu Dolas, Abu Amshi, Oka Malami, M Ankul, M Ruma, da na faɗi Oga Shamsu Dolas, Musti ke bai, M Nazari, yau wasu Sarki El Musti. To wai nawa barazan ne mawaka ne gaskiya wanda duk wanda an faɗi sunan shi an san shi a cikin wannan jata mu ta Katsina.
Waƙar haɗaka ce kenan.
Katsina kenan ba, ita ce mai suna Iyaye Ku Gyara.
Na'am. Yaya kake kallon saƙon da kuke isarwa wa al'umma?
To alhamdulillah, saƙonni suna isarwa saboda bakin gwargwado akan kira mu jihohi ma da dama da ƙasashe kamar irin Nijar da sauransu, da kuma irin kojiya akwai wanda ya kira ni daga Kebbi.
Ya ci karo da waƙoƙi kuma mutane suna jinjina mana ta hanyar irin yadda muke isa da saƙo da dai fannin sauransu abubuwa da dama. Gaskiya ni ba abu na ce sai dai in ce alhamdulillah a ta wannan fanni.
Na'am. Me kake kallo wanda idan mawaƙa suka riƙe shi ko suka yi shi za a ƙara samun ci gaba a ɓangaren harkar sana'ar waƙa?
To musamman ma mu dubi wannan tamu da wannan jiha tamu ta garin Katsina. Gaskiya saboda duka gabaki ɗaya da kika lura a wannan jiha tamu an mata ba ta kowane fanni, musamman a wannan masana'anta yan mafin yan mawaka, Katsina ta riga ta kuma ba Allah ji kanta Hajiya Binta Koko Suru a lokacin da, saboda an ce bango ne dole ne ko da rayuwanka. To Hajiya Binta lokacin da take da rayuwa gaskiya ta taka rawar gani na ciro tuta a wannan jiha tamu ta Katsina. Kusan kayan giji an ce ana aikin fim a Kano, to gaskiya zaki ji Katsina ma ake yin shi a lokacin da take raye kenan. To lokacin da Allah ya karɓe ta kuma sai kasance Katsina ba wani wanda ya kasance ya wakilci ta kenan za a ce game da wannan sana'a. Katsina abin da zan ce gyaran yana da yawa. Kisan gyara gyara ne, amma kowa na buƙatar gyara. To ita gaskiya ɗaya ce. Abin da ke kwarin kullum idan aka bi musamman irin wannan program da kuke kira, yake ji mutane suna kiran rashin haɗin kai, rashin haɗin kai shi ne matsalar Katsina. To tun da an san cewa rashin haɗin kai ne mai zai hana abu, duk abin da kika ga ba a gyara shi ba to ba a cin mashi ba ne. Babu abin da ya gagara Allah. Duk abin da ka tunkara da zama Allah ya taimake ka to zai taimake ka akai. To ashe magana a ce Katsina ba za ta sauya ba wannan labari ne. In aka so ta canza za ta canja.
Na'am, mu koma ɓangaren harkar fim.
Na'am.
Wani ci gaba ne kake ganin harkar fim ta samu a iya lokacin da ka fara kawo yanzu, wanda kuma irin koma baya ne kake ganin masana'antar ta samu?
To alhamdulillah, gaskiya ci gaban da ni idan zan faɗe shi sai dai in faɗi irin na sauran jihohi banda ya ta mai wannan jiha ta mata Katsina. Jihohi kam irin ci gaban da aka samu kamar irin in kika duba da Kano da sauran irin Kaduna, Jos, da ci gaban da aka samu kamar da kika tambaye ne kai tsaye akan ita masana'antar fim. To gaskiya an samu ci gaba sosai da sosai. Idan mutum ya ɗauko videos na baya wanda aka ɗauki shekara 5 ya ɗauko ta yanzu zai ga bambanci na definition qualities na shi ita wannan kyamara. To fannin kayan aiki an samu ci gaba kuma kullum cikin samun ci gaba ake, kuma ta hanyar shigowar kuɗi an samu ci gaba. Wannan episode da ake gani ana ɗorawa akan YouTube channel ba wai YouTube kaɗai ke baka kuɗi ba. In ka ɗora YouTube ɗin kaɗai da nan za ka iya mayar da kuɗinka. Sannan wannan tallace-tallacen da ake sanyawa su ma wani abu ne wanda ke kawo maka kuɗi wanda zai iya ninka ma abin da ka samu. To gaskiya fim dai ya samu ci gaba a sana'ar fim, gaskiya ci gaba take ba baya ba. Kuma both side mawaka dai in ma fim ɗin gaskiya ci gaba ake, amma mu dai Katsina mu ke da rauni. Mu ke da rauni Katsina.
To me yasa ake samun raunin a jihar Katsina? Babu jaruman ne ko ko?
Eh, jarumai kan akwai su. Dan akwai jaruman da sun shekara 20 da a Katsina kuma jaruman fim ne, kuma har gobe babu wata sanga da ake sai fim ɗin. Abin da bai wuce abu ɗaya ba, son zuciya shi ne kan gaba. Inda mutum zai tsarkake zuciyar shi kamar da na ga maki, ita gaskiya ɗaya ce, ni shi sa ba na rihe ko mahaifina ne kai, inda gaskiya ta zuwa ba na rihe ta sai na faɗe ta. Yawa, wannan shine magana ta gaskiya. In za a tsarkake zuciya to aiki zai inganta. Amma aka san haka shine ake ta samun damuwa. Matsalar shine kamar akwai yanzu kin ga jaruman mu idan kika duba ga Aminu da gashi nan ya kwana biyu yana wannan masana'anta. To shi alhamdulillahi Kano ba su yada shi ba suna yin wannan sabga da shi. Ga Mubarak dan Kano shi ma Kano ba su yada shi ba suna yi da shi. Shi ma alhamdulillahi da Darakta Kabir Ali Kano ba su yada shi ba suna yi da shi. Mu kuma dama Kano ai gida ce wurin mu, Kaduna ma gida ce wurin mu.
Na'am, to bari mu ƙara kasancewa da ɗaya daga cikin waƙoƙin wato tauraron namu. Idan muka dawo shirin zai ɗora, a kasance tare da mu.
Masha Allah.
Amana ɗaya ce ba biyu ba.
Dai kam a Shehu Murtala Ɗan Liman, mun ji waƙar Gram FM hamma da masu saurare. Mu ma ba ban ma baya ba kenan.
Sosai da sosai.
To muna godiya ƙwarai da gaske. A kasantuwar duk abin da kake yi yau da gobe akwai nasarori, akwai kuma ƙalubale.
Gaskiya ne.
To za mu so mu ji wa'anne nasarori aka samu kawo yanzu tun da aka fara a wannan harka ta ɓangaren fina-finan da waƙar har zuwa wannan lokaci.
To alhamdulillah, da bisa wannan ta farko dai ita ce al'umma. Alhamdulillah, shukur la fara kullum ƙara sa masa aiki. Na biyu kuma, kamar yadda kika magana, shine na buɗe studio nawa. Kuma in kika ga na ci na sha wannan waƙa, wannan sabga dai ta waƙa ko ta fim, su ne dai suka bani wani al'amari. Kamar yadda ne kai na faɗa, to shukur na fara, alhamdulillah, jama'a da abin biyan buƙata dai yau da gobe Allah ya sare mana ta wannan fanni, shine best nasara da na samu kuma nake kan samu a ciki.
Mu koma ɓangaren ƙalubale.
Na'am.
Ƙalubale aka fuskanta.
Ƙalubale kam dai akwai shi tari tari. In ta fannin aiki ne, an yi waƙa ta ɓace, an fuskanci ƙalubale. Na yi baƙo ya zo daga wata jiha zai yi waƙa, barayi na ma sun riƙa masu tudu, sun anshe wayoyin kowa da kowa. Kamar yadda ga wata kuma na shirya wani shiri zan fitar da shi, shi ma nan an zo an sace wa'innan kuɗi. Kamar yadda na ga maki cewa in kika zo ta fannin abokanan sana'a, to ni ba mutum ba ne ba irin wanda ke shiga sabga da baya cikin ta, to bai zama lallai ta wannan fannin in fuskanci ƙalubale ba. Da bai na gaba shine bai wuce irin mutane waɗanda suke ma kallon kana abu akan, musamman ni babban ƙalubalen shine na ga maki ina waƙar yabo. To akwai mutane waɗanda suke kallon cewa wai ya yana waƙar yabo kuma yana waƙar nanaye. To sai dai a samu irin waɗanda muke tare su, su ake ma irin wannan magana. Ni mutum ba zai zo same ni ba ya gaya min, saboda in ka gaya min zan aje maka hujja ne, in ma alƙur'ani, in ma a hadisi, sai in ji wa kai ta ina za ka yi ta. Tunda ni da a wannan ni ina yin shi ne a bisa sani bakin gwargwado. Kuma abin da nake kallo wanda ba na kallon duk wani mai hantara ko kushi akan lamura na shine inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duban duk wani abu da kake cikin shi, in ma dukiyarka, in ma kyanka, su da kame da sauransu, a sai walakin inna ma yanzuru wa amwalikum, sai dai na duba zuwa zakatanmu da ayyukan da muke aikatawa. To shi sanya wannan lalaban da na ɗauka, shi yasa bana kallon duk wani ƙalubale. Ni duk wani ƙalubale na ma ni a wuri na nasara ce gaskiya.
Wace shawara za ka ba wa masu so su fara wannan harka ta waƙa har ma da fim ɗin?
To alhamdulillah, idan mai wani gaskiya, in zaka fara harkar waƙa ko fim, ya kasance kana da wata sana'a ga hannunka kafin wa'innan. Saboda gaskiya ko mu yanzu da aka dan samu bakin gwargwaro, tsakanin ga Allah muna fuskantar ƙalubale na fannin kuɗi. Saboda dama kana girma ne waƙa tana ƙara ci ma kuɗi, gaskiyar magana. Saboda shi ƙaramin waƙi yanzu misali zai iya waƙa ba zai wuce ta ci mai naira, in za ta ci mai 10,000, to kai a matsayin kai da aka san ka, tsakanin ga Allah za ta iya ci maka naira 40,000, a misali ne nake maki wannan. To gaskiya in aka san ka babu kuɗi hannunka, wannan shine abin da baya da kyau. To amma in dai kana da wata sana'a bayan wannan masana'antar da kake ciki, to shine shiri zai inganta. To shawara ita ce kahin ka tinkari wannan zaman ya kasance kana da wata sana'a, hanyar da kuɗi za su dinga shigowa kafin ta. Shine shawari, in ka nemi shawarar iyayenka sun amince kenan.
Waye madubin duban waƙa?
A wani fanni kenan?
Duka ɓangarorin biyu.
Ai ke gana daga na yi magana. In ma a mata, in ma a maza. Kin ga in dai a mata ne, akwai Hajiya Sule Bebeji wadda a Kano take. Akwai Aisha Tsamiya, ita ma a Kano take.
Su ne madubin duba haka.
A Alinuhu kuma. In muka dawo Katsina kuma na gaya maki Bashir Usman Bagaje, Sadiq gashin su dole dai na ɗan gaya maki wasu da dama.
Me yake saka ka farin ciki, Shehu Ɗan Liman?
Abin da ke saka na farin ciki? Gaskiya abin da ke saka na farin ciki shine in ga dai muna zaune da mutane cikin raha, cikin jin daɗi. Musamman kuma gaskiya idan ina sauraron waƙar soyayya, gaskiya tana sa ni nishaɗi sosai da sosai.
Na'am.
Waƙar soyayya tana sa ni nishaɗi.
Na'am. Me yake ɓata maka rai?
To abin da ke ɓata min rai shi gaskiya bai wuce a ce in na tuna lokacin da Na rabu da mahaifina lokacin da Allah ya masa rasuwa, abu ne wanda shine ke dan sanya ni wani yanayi lokaci guda in ji duniyar ga ta nan dai, saboda akan ido na mahaifina ya rasu.
To Allah ya ji ƙansu.
Wannan abun gaskiya shine ke saboda ko a sin gaskiya idan akwai lokacin wani shooting ne za a ɗauka, na kasa yin kuka. Aka bani rafa har kusan ƙwanƙwalwata guda kusa ƙarewa, hawaye suka ɗin fita.
A yau za ka shi?
Na shi ne na shafa shi ma da hannuna, na tsaye ido na a wurin fanka dan iska in ya buga in ji raɗaɗi, amma wallahi hawaye suka iya ta.
Eh.
Kin ga abin da zai sanya ni kuka gaskiya shine ko da acting ne aka aje mun irin a ce gawa ce gabana, to ina ganin wannan abu shine zai iya kawo sanya ni kuka lokaci guda.
To fa.
Gaskiya da kuka yana bani wahala ina.
To bari mu ƙara kasancewa da ɗaya daga cikin waƙar ka a mai taken iyaye. Idan muka dawo mu ba masu saurare dama domin su shigo su yi maka tambayoyin da ba mu riga mu kai maka su ba.
Na.
Amma ka ɗan fara rera mana ko baiti ɗaya ne kafin mu je ga waƙar.
Ku sani duk sana'a tana da aibu, amma ta mace ake wa kallon aibu. Ban damuwa domin wasu mu ne suka ja mamu.
Ita ce ta iyayen?
Ba ilimin addini sai dai na zamani. To dai na ɗan taƙaita maki, wannan waƙa ita ce mai suna Sana'ar Waƙa.
Na'am, to mu waƙar iyaye ita ce za mu saka yanzu.
Eh, to ai yana da kyau, ai dai isa da saƙon ne inda ya da aka ɗauko mu dai nan fannin muke.
Na'am.
Na'am.
Ba na halali wajibi ya bi iyaye, kuma ɗan haram ne shi ma ya bi iyaye. Dalilin shi ne nauyin cikin da aka tattale, kana a cikin ciki an rene kana asusu. Domin za ka yi wa iyaye kallon ka ka biya su. Kai ne kawai raye da gare ya su. In kana so ka manta, ɗan uwa in kana so ka manta, ɗan uwa in kana so sana'ar waƙa waƙa, sana'ar waƙa, sana'ar waƙa waƙa, sana'ar waƙa, sana'ar waƙa mai waƙa, sana'ar waƙa. Cikin sa nake ci nake sha. Sana'ar waƙa, lalace ma zan koyi ba. Sana'ar waƙa, ita ake ƙoƙarin ba daidai ba. Sana'ar waƙa ne sana'a tana da aiki. Amma ta mace ake wa kayan aiki. Sana'ar waƙa, waƙa ne wasu ne suka dawo. Sana'ar waƙa, ba ilimin addini sai dai na zamani.
To barkanmu da dawowa. Jan hankalinka kai waƙar iyaye da kuma waƙar sana'a ganin cewa mun saka su a tare.
Na'am, to waƙar iyaye waƙa ce wadda ta danganci tsakanin ɗiya da iyaye. Kai ɗa ga abin da za ka yi wanda za ka gama da iyayenka lafiya. Su kuma iyaye ga aka san abin da idan suka yi shi gaskiya ba kyautata ba ne ba ga zuri'arsu, musamman wata aƙida ta mu ta mutanen Hausa, saboda aƙidar mutanen mu ce ta Hausawa. Gaskiya za ki ga ɗa yana da buƙatar aure, wanda kuma addinin Islama an nuna cewa mun gani Alƙur'ani, mun gani a hadisai, haƙƙin ɗa ga iyayen shi aka ce na farko su sami suna mai kyau, aka ce idan ya girma kuma su aurar da shi, su kuma sannan a ɗora shi turba wacce ita ce madaidaiciya wadda ita ce suka yarda da ita. To dai wannan waƙa ta iyaye tana magana akan wannan. Ita kuma sana'ar waƙa na yi magana ne kamar yadda muka yi maki jawabi a baya. Na ɗan nasu kamar idan nake cewa kusan duk sana'a tana da aibu, amma ta mace ake wa aibu ban damuwa da mu wasu mu ne suka ja mu, ba ilimin addini sai na zamani. Da ya mace mai kyau ta zo su ta zumuɗi sai sun san takana su samu sukuni, masu wannan hali su ne suka ja mana. To na ɗan yi maganganu da dama gaskiya a cikinta, sai wanda ya saurare ta shine zai fahimci ina aka sa gaba.
09044889899 da kuma 09063724060 su ne layukan wayar da za a shigo domin yi wa tauraron namu Shehu Muttaka Ɗan Liman tambaya ko neman ƙarin bayani. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam, barka da shigowa, da wa muke magana?
Yawwa, barkan ku da aiki, muna wa babban bako barka da shigowa.
To barka dai, da wa muke tare?
Suna na Maman Fatima, ina kira daga Rahamawa.
Maman Fatima, muna tare da ke.
To ni tambaya ta a nan shine ina ya samu wannan lakabi na ɗan liman, ko kuwa lakabin mahaifin shi ne? Ni ma sunana na gaskiya Zaituna Sahabi ɗan liman. To ina ya samu lakabin ɗan
To ƙila ma ɗan uwanku ne. To ka ji tambayar ta.
Ta wannan babban maudu'i ne. To abin da zan ce wannan lakabi shine duk wanda ya sani da wannan sunan, gaskiya wannan lakabin na samo shi ne lokacin matsayin kin san na ce miki na yi gwagwarmaya, na yi huɗa doki. To akwai wani doki, wannan ta ɗauko babban maudu'i. Akwai wani doki wanda Eh, to akwai wani doki da wanda ya kasance mai wurin mu da yake dokin shi ne ake kira da wannan sunan, saboda mai dokin limamin garin da muka saye shi ne.
Kai mata a taƙaice. To.
To shi yasa sai doki sai aka bashi wannan suna.
Ɗan liman.
Yawwa, to shi kuma doki ya kasance namu ne. To wannan sunan tun ina junior section.
Sai sunan ya bi ka kai kaɗai.
Eh, sai sunan ya bi ni.
Gila saboda kai kake hawan shi ko?
Ni ne da nake komai na shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da kwana, barka da aiki.
Barka dai, da wa muke magana?
Alhamdulillah, kina magana da Malam Keji a ta Salati direban kurkura. Ina ma kanan mu barka da zuwa wannan gidan rediyo mai albarka. Na ji gaskiya lamari kin yi babban kamu.
Gaskiya.
To yana tare da kai, wata tambaya gare ka?
Yau gaskiya ni ina mai fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka tsakanin Allah, Allah ya ƙara buɗi yadda nake son ina tambayar shi zai so ya bada amsa. Ina mai fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka gaskiya, da fatan zai dawo gida lafiya.
To Allah ya amince, da godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwar ka kai ma. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam, da wa muke magana? To dama ba ma jin ka, sai ka sake dawowa. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
An Fadila, barka da kwana, barka da aiki.
Barka dai. Lafiya lau alhamdulillah, da wa muke tare?
Masha Allah, kuna magana da Sayyida ya ce sa ƙofar Maru ta Katsina.
To sai da
Bakon mu barka da zuwa.
Madalla, bako yana tare da ke.
An to masha Allah, gaskiya kan mun ji bako, alhamdulillah, masha Allah, ne mashi fatan alkhairi kan mai ni ka abin da zan ce kawai bai gaya mana abincin da ya fi so ba, saboda idan ya gama shiri insha Allah za mu zo har ƙofa.
Za ku zo ku kawo mishi kenan.
Za fuka za mu zo mu kawo kula.
To shi kenan. To muna godiya ƙwarai Sayyada. To kaji Sayyada ta ce wani irin abinci ka fi so, ga alamu kafin mu gargare shirin nan za ta kawo maka idan ka faɗa mata za ta girka.
To ai sai da ni abinciccika na da nake so ba su ci kwara biyu.
To ka
Na farko duka kuma masu wahalar girka ne. Da fare akwai tuwo.
Wani irin tuwo?
Yawa, sannan na kuma akwai shinkafa da wake.
Ai ka faɗa mana irin tuwon ba, tuwo ai iri iri ne.
Eh, akwai na shinkafa, akwai na masara ko?
Eh, akwai na tuwon dawa. Akwai tuwon dawa, akwai na gero, akwai na semo, wani kake so?
To ai gaskiya ni idan dai tuwo ne kawai shikenan, sunan shi kenan.
Ko ma wani iri?
Ko ma wani iri.
Wace irin miya?
To, da dai ita ma zan iya cewa kawai in dai shirin ta ya inganta. Ita ma lahiya ce wannan, ni fannin tuba wanda zaɓi.
Kowace irin miya aka yi har ta kuka?
Ko ma wace Duka ingantacca kenan.
To sai kuma ɗayan abincin.
Shinkafa da wake.
Da mai da yaji ko da miya?
Biyu na ta
Da salat da komai da yan yanke yanke.
Insha Allah.
Hada kwai.
Shiri ya inganta.
To da fatan sai yara za ki hanzarta ki kawo mishi ɗaya daga cikin abincin da ya ambata. Wa alaika assalam, barka da shigowa, da wa muke tare?
Barka ka dai.
To barka.
Muhammadu Abba Kofa Kaura.
Muhammadu, muna tare da kai.
Yawa, to ni tambaya ta tsere ne da shi. Yanzu in ana son waƙoƙin shi a ina za a same shi?
Na'am. To za ka ji amsa daga bakin shi insha Allah.
Yawa kuma.
Ayya, to da fatan za ka sake dawowa Muhammadu domin ida tambayar ka. Muhammadu Abba ya ce idan ana son waƙoƙin ka, duba da cewa ka ce kana da studio, a ina studio ɗin naka yake?
Na yanzu tana nan a nan Rafuka. Idan ya zo Rafuka, tun nan ma bakin kofai akwai masu downloading irin su DJ Kila. Tun nan wurin zai iya samun waƙoƙi na, in kuma ya shiga nan cikin Rafukai, tun Daga nan ma duk wanda ya ce wa studio Shehu Matuƙa, za a kai shi har studio na, insha Allah za a tura mai. Idan kuma ya yi YouTube channel, ya yi sacin Shehu Matuƙa Ɗan Liman TV, a nan duka in yau na da waƙa za a same ta akan YouTube insha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Na barka da safiya, da fatan tashi lafiya.
Barka dai, da wa muke tare?
Da kai tsaye kina magana da Rabi'u Hassan da ke gidan sun ziyara a kan aikata wannan jami'a da Farin Katsina.
To muna tare da kai, wace tambaya gare ka?
To gaskiya barka da namijin ƙoƙari da kamo wannan babban jarumi. Yau ta kada lima.
Na'am.
Yau bayan haka tambaya ta gare shi, ya yaji a wannan lokaci da an gaito shi wannan gidan rediyo, kuma yana saman kan wani kujera mai matsayi wanda sai wanda ya kai kyawanta. Eh.
To muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan ka ji a tambayar shi.
To alhamdulillahi, kusan wannan abu ne wanda zan ce alhamdulillahi shukuran lafaran. Daga lokacin da na samu katin gayyata a wannan gida na rediyo mai albarka, na ji farin ciki, na nishaɗantu sosai da sosai, na ganin cewa a wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba, har zamana akan wannan kujerai abu ne da shi ma nake jin daɗi a kan shi wanda ba za na masa ba.
Na'am, to da fatan ya ji amsar tambayar shi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Alhamdulillah, sai tsaye kina magana da Shamsu mai takalma, ina kiran ki daga nan sabon safar Arewa.
Muna tare da kai.
Ina yi wa ban bako barka zuwa, fatan Allah ya da gida lafiya.
To amin.
Ina guda.
To tambayar da ke gare ni ga bako, shi akwai mawaƙa wanda su ba sa rubuta waƙa, wasu kuma suna rubuta. To shi wani layi yake daga ciki? Yana rubuta.